فيها خالدون.
Na'am. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور مهدثاتها فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله زامو دورا أكن درسمو na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratu Fatir. Karatunmu na jiya mun kwana ƙarshen aya ta 4. Kira da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ga mutane cewa su tuna ni'imomi da ya ni'imtar da su a kansu. Tuna ni'imomin Allah da Allah ya ni'imtar da su a kanka sukan zama zaburarwa wajen biyayya wa Allah, biyayya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Duk wanda yake kau da kai ga barin tuntuntuni bisa ni'imomi da Allah ya ni'imtar da su a kansa, to yakan yi butulci ma Allah. To duk lokacin da Allah zai ja hankalin bayi zuwa ga kaɗaitakarsa, cancantarsa da bauta shi kaɗai ba abokin tarayya, biyayya sau da ƙafa, sai ce ku tuna ni'imomina da na ni'imtar da su a kanku. Wannan dukkan al'ummomin nan haka Ubangiji ta jan hankalinsu. To duk wanda ya zama ma'abucin tuna ni'imar Allah ne a kansa, za ka gan shi da ƙwarin gwiwa wajen biyayya ma Allah. Ko iyaye ne, idan mutum zai tuna goma ta arzikin iyaye, to ba za ka ga kuma yana cutar da iyayensa. To bare mahalicci da shi ya yi komai, shi ya tsara komai, kuma shi yake gudanar da komai. Allah ya sa mu dace. To yau za mu tashi a farkon aya ta 5. Allah ya mana jagora. To sai Allah ya ce.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور.
Kira na biyu, Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, a can cewa ya ayyuhan nasu uzkuru ni'mata rabbi, ni ni'mata rabbikum ko? Allah ya ce ku tuna ni'imomin Allah. To a nan Allah sai ya sake kiran mutane, ya ce ya ku mutane, inna wa'adallahi haqqun, alƙawarin Allah gaskiya ne. Alƙawarin Allah gaskiya ne. Duk abin da ka ji Allah ya ambata zai faru, abin zai faru. Ya ayyuhan nasu, Allah ya ce ya ku mutane, inna wa'adallahi haqqun, Allah ya ce alƙawarin Allah gaskiya. Ɗaya daga cikin abin da Allah ke maimaita waɗannan kalmomi a kansa Shine tashin alkiyama. Alkawarin Allah gaskiya ne. Mafi girman ƙalubale da ke gaban ɗan adam shine tashi a gaban Allah ranar alkiyama. Mafi girman ƙalubale da ke gabanka shine ranar da za ku haɗu da Allah. Allah ya ce to wannan alkawari gaskiya ne. Za a haɗu, za a haɗu. Allahu la ilaha illa huwa.
لا إله إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ومن أصدق من الله حديثا.
Allah ya ce Allahu la ilaha illa huwa. Allah shine kadai abin bauta, ba wani abin bauta da gaskiya sai shi. La yajma'annakum ila yawmil qiyamati la raiba fihi. Ai wallahi la yajma'annakum Allah ila yawmil qiyamati la raiba fihi. Allah ya ce wallahi zan haɗa ku a ranar alƙiyama. Allah ce kowa da kowa da a haɗa shi abu la raiba fihi. Allah ce wannan maganan ba kokonto a cikinta. Allah sai ya ce wa man asdaqu minallahi haditha. Allah ce kuma wa yafi Allah gaskiyar magana? Allah ya ce wallahi da a haɗu, da a haɗu. La yajma'annakum, wallahi Allah zai haɗa ku ila yawmil qiyamati, a ranan alƙiyama, la raiba fihi. Allah ce wannan maganan ba kokonto cikinta. Sai kuma ya ce wa man asdaqu minallahi haditha. Allah ce kuma wa yafi Allah gaskiyar magana? Yana daga cikin ababen da Allah ya fi yawan rantsuwa a kansa shine maganan tashin alkiyama. Za'ama allazina kafaru allan yub'asu.
زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلك على الله يسير.
To, na ga ta kaina. Yawa gashi ne. Wa qala allazina kafaru la ta'tina as-sa'a.
وقال الذين كفروا لا تأتينا الساعة قل بلى وربي لتأتينكم عالم الغيب لا يعزب عنه مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين.
Wa yastanbi'unaka a haqqun hu.
ويستنبئونك أحق هو قل إي وربي إنه لحق وما أنتم بمعجزين.
Allah ya ce za'ama allazina kafaru allan yub'athu. Kafirai sun riya ba za a tada su ba, ba za a yi tashin alkiyama ba. Suka ce ba za a yi tashin alkiyama ba. Qul bala wa rabbi latub'athunna. Allah ya ce ka ce musu tabbas ina rantsuwa da Ubangiji na latub'athunna, za a tada ku. Thumma latunabba'unna bima amiltum, sannan za a ba ku labarin duk abin da kuka aikata a duniya. Wa zalika ala Allah yasir. Allah ce kuma hakan mai sauƙi ne abun Allah. Wa qala allazina kafaru la ta'tina as-sa'a. Allah ce kafirai suka ce alkiyama ba za ta zake mana ba, ba tashin duniya, ba tashin duniya. Qul bala wa rabbi la ta'tiyannakum. Allah ya ce ka ce ina rantsuwa da Ubangiji na alkiyama za ta zo. Wa yastanbi'unaka a haqqun hu. Allah ce suna tambayanka wai maganan alkiyaman nan gaskiya ne? Kul i, ka san eh larabci ne. Kul i wa rabbi. Allah ce ka ce musu eh, ina rantsuwa da Ubangiji na innahu la haqqun, tashin alkiyama gaskiya ne. Allah ya ce to ku sani alkawarin Allah gaskiya ne. Yadda muka haɗu a nan muke karatu, wataran kuma duk mun haɗu a gaban Allah. Wannan duk daren daɗewa Allah ya daka ga wannan rana. Duk daren daɗewa da a yi tashin alkiyama. Amin. Allah ya ce ya ayyuhan nasu Ya ku mutane, inna wa'adallahi haqqun, alƙawarin Allah gaskiya ne. Sai ce fala tagurrannakumul hayatud dunya. Allah ce kar rayuwar duniya ta ruɗe ku, wala yaghurrannakum billahi algarur, kar shedan ya ruɗe ku ya raba ku da Ubangijin. Algarur huwa shaytan. Fala taghurrannakum alhayatud dunya. Allah ce kar ku bari rayuwar duniya ta ruɗe ku. Wala yaghurrannakum billahi algarur. Allah ce kar ku bari shedan ya ruɗe ku game da Ubangiji. Ita rayuwar duniya ga mai hankali idan ya yi lissafinta to ba zai ɗauke ta da zafi ba. Ita rayuwar duniya idan har za ka yi lissafi na hankali, wallahi za ka gane ba gun ɓullewa a rayuwar duniya. Wallahi da ka gane ba gun ɓullewa a rayuwar duniya. Ba wani waje a duniya da shi inuwa ne, sai dai in ba ka yi lissafin daidai ba. Shi Allah shi ya halicci duniyar nan, amma shi da ya halicce ta shi yake ce maka kar ka bari ta ruɗe ka. Mai hankali ai zai ankare. Shi ya halicci duniyar, shi ne kuma yake ankarar da kai daga matsalolin da za ka iya faɗawa a cikin wannan rayuwa ta duniya. Ba inda Allah ya zo magana akan duniya ya kwatanta ta da abun arziki. Wannan yana da kyau ka bibiyi abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya ambata game da rayuwar duniya, ka bibiyi abinda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ambata game da rayuwar duniya, sannan ka bibiyi rayuwar duniya. Kaga ta ina ne ake bullewa. A wani gu Allah sai ya ce wa ma hadhihi alhayatu dunya illa lahawun wa la'ibun.
وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون.
Allah ya ce wa ma hadhihi alhayatu dunya, wannan rayuwar duniyan ba komai bace illa sai dai yanzu mai duniyan ne zai baka bayani akan kayansa. Kaji wata kalma da Hausawa suke cewa duniya budurwar wawa? Wallahi haka yake a shar'ance. Wawa ne kawai yake ɗaukan ta kai. Wa ma hadhihi alhayatu dunya, Allah ya ce wannan rayuwar duniyan ba komai bace illa lahawun wa la'ibun, face shagala da wasa. Kaji abubuwa biyu da Allah ya bata? Wasa, wasa. Waɗansu malamai suka ce lahau shine wasa na shagala da matasa kan yi, la'ibun shine wasa da yara suke yi. Za ka ga yaro ya je ya nemo karansa, ya sa mishi yadi, yana sukuwa, yana dokinsa. Ka san akan wannan dokin inda za ka karɓa zai yi kuka? To in dai duniya ne duk kukan da kake wallahi irin kukan wannan yaron ne. In an barka da abun wallahi haka ne. Mutum ne zai je yi rikicin fili, a ɗauke shi a kai shi makabarta, ga filin, ga hisabin filin, ga shi ya bar filin a duniya. Ya shiga kotu, ya yi rikici, ya fi a ƙirga, yau ga shi a makabarta, ga filin ya bar shi a baya, hisabin filin kuma na gaban shi. Da ka gansu suna gara taya, yara suna guje-guje. Wannan yana cewa tayarsa ta fi tayan wannan gudu, saboda bai gano shi yake gudun ba. Yanzu kai da ka gane kai da ka yi gudun, za ka gara tayan?
Na'am. Allah ya saka mana. Allah ya saka mana.
Eh, amma shi yana ganin tayar ce take gudu. Wannan fa Ubangiji ne ya ce haka rayuwar duniya take. Wadda kaga ya ɗauke ta da zafi, wani abu ne da ba haka ba ya mai da shi haka yake buga jiki. Wa inna daral akhirata lahiyal haywan.
Allah ce wallahi lahira a nan ake rayuwa ta gaskiya da gaskiya. In dai rayuwa ce, a yi rayuwa, in dai rayuwa ce, Allah ce wallahi sai ka dace a lahira ka yi rayuwa da mai suna rayuwa. Wa ya qaumi innama hadhihi alhayatu ad-dunya mata wa innal akhirata hiya darul qarar.
إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرار.
Wannan rajulun mu'minun min ali fir'auna da yake ma fir'auna da mutanensa wa'azi, wa ya qaumi, ya ce ya ku mutane na, innama hadhihi alhayatu ad-dunya mata, ya ce ita fa duniya wata irin rayuwa ce ta taba kalashi, kamar wani abu ne a baka sai ka dan sa yatsanka ka tanda ya wuce, sai aka ce akan wannan abun ka kashe wani. Idan yau ka ci nama kana bukatan sai gobe ka ci kafin ka sake jin meye nama, baka isa ka ci sau ɗaya ya wadatar da kai ba. To haka idan zina ne, yaushe za ka daina? Yaushe za ka huta? Yaushe za ka daina? Yaushe ne za ka tuba? Yaushe ne? Shekaran jiya ka yi, jiya ka yi, bara ka yi, ya ishe ka? To in ka ci gaba da yin yaushe ne, yaushe ne zai ishe ka zina? Yaushe ne? To duniya kenan. Shi yasa wawa sai yayi ta bin haka har aje a rufe shi a kabari. Wa ya qaumi, ya qaumi innama hadhihi alhayatu ad-dunya mata, ya ce wa innal akhirata hiya darul qarar, ya ce lahira nan ne gidan tabbas na gaskiya da gaskiya. A wani gu sai ya ce ilamu annamal hayatu dunya la'ibun wa lahawun wa zinatun.
الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد، كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Kai, Allahu akbar. Allah gwani. Kaji ko? Illa mata'ul gurur. Allah ya ce ilamu, Allah ya ce ku sani, ku fahimta, Allah ya ce ku gane, annamal hayatud duniya, iyakar rayuwar duniya. Yanzu Allah ya killace duniya zai ma bayanin iya abun da ka ji a maganan nan. Allah ce iya rayuwar duniya kenan. In wani kuma ya maka wani bayani ka ɗauka, to da ka gane bayanin Allah shine daidai. Ilamu, Allah ya ce ku sani, annamal hayatud duniya, iyakar wannan rayuwar duniyan, la'ibun wa lahawun, wasa ne da shagala, sharholiya ce, shagala ce, wasa ne wadda za a buga a watsi. Wa tafakurun bainakum, la'ibun wa lahawun wa zina, sai ado. Wannan yayi kwalliya, wannan yayi kwalliya. E kwalliyan nan kuma tun kan kasan za ka taka bayan ƙasa ake yi, kuma akwai lokacin da kwalliyan kan ma da a wuce yayinsa.
Gaskiya ne.
Allah ce to rayuwar duniya kenan, wa zinatu. Ka bi anguwanninmu, gidajen da a shekara 25, 30 su ne gidajen nunawa da yatsa, yanzu su ne gidaje mafi ci baya a anguwannin.
Gaskiya ne. Allahu Akbar. Tabbas.
Wa tafakurun bainakum, sai alfahari a tsakani. In dai rayuwar duniya ce, wannan ya nuna yafi wannan, wannan ya nuna ya sha gaban wannan, wannan ya ce ni ka san da wa kake magana. Allah ce to rayuwar duniya ke haka ne mana. Ai malam, idan ta zauna daidai akan wawa, wai ka san ni waye, to kai waye? Kai waye? Duk wanda ka je yana wannan maganan, wallahi bai fahimci duniya ba ne da kyau. To kai waye?
Na'am.
Rashin fahimtar rayuwa ce. Wallahi malam, da yadda shari'a ta mana bayanin rayuwar duniya a haka muka fahimce ta, wallahi da mun zauna lafiya.
Wa takathurun fil amwali wal aulad, gasa, alfahari na dukiya da 'ya'ya. Allah sai ce misalin ka mathali gaithin a'jabal kufara nabatu. In kuna so ku gane misalin karara, Allah ce kamar shuka ne da ya fito yayi kore shar, sai ya ba da sha'awa wa manoma. An shiga gona, taki ya kama, ruwa ya zauna, komai ya daidaita. Kaga duk manomi in ya ga gonarsa haka zai ji daɗi. Sun mai hiju, Allah ce rana ɗaya sai ya zo ya samu gonan ta bushe. Fatarahu musfarran, gonar ta yi fatsi-fatsi, jaja-jaja, ai alaman za a tafka asara. Summa takunu, summa yakunu hutama, sai ya dawo karmami ya lalace. Ɗazu ba gashi kore shar ba, yanzu ba gashi ya bushe ya kaɗe ya lalace ba. Allah ce to misalin rayuwar duniya kenan. Ina jin suratu Yunus ne.
إنما الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون.
Allah ya ce innama matsalul hayatid duniya, iyakar misalin rayuwar duniya. Yanzu mai abun ne yake misalin kayansa. Wato da za mu gane waɗannan misalsalu da za ka samu nutsuwa. Wato shi Allah ne yanzu da kansa a Ƙur'ani ya ce bari ya gaya maka iya abun da shi ne rayuwar duniya. Innama adatu hasrin, duk abin da ya fita a wannan maganan Allah ce to ba duniya ne ake gaya maka ba, ba kuma duniya ka fahimta. Innama matsalul hayatid duniya, Allah ce iyakar misalin rayuwar duniya kama in anzalnahu minas sama. Allah ce kamar misalin ruwa ne da muke saukar da shi daga sama. Fakhtalata bihi nabatul ardi, idan ruwan nan ya sauka sai ya cakuɗa da iri da yake cikin ƙasa wadda aka shuka da kuma na ciyayi wadda in ya zuba suka cakuɗa suna tsirowa. Kuna fahimtar misali? Allah ce iyakar misalin rayuwar duniya kama in anzalnahu minas sama, kamar ruwa ne da muke saukar da shi daga sama. Fakhtalata bihi nabatul ardi, sai ya cakuɗa da iri da aka bisne a cikin ƙasa, mimma ya'kulun nasu wal an'am, wadda in ya tsiro mutane da dabbobi sukan ci. Kaga abin da ya shafi abinci mutane sai su ci, abin da ya shafi ciyawa dabbobi sai su ci. Hatta idza akadhatil ardu zukhrufaha wa zayyanat, Allah ya ce har sai ƙasa ta ɗauki ado, ta yi kwalliya. Kwalliyanta shine ta yi kore shar, kaga tana wani duhu-duhun baki-baki.
Na'am. Allahu Akbar.
Allah ce misalin duniya ke. Hatta idza akadhatil ardu zukhrufaha wa zayyanat wa zanna ahluha annahum qadiruna alaiha, manoma ma'abutanta Allah ya ce sun tabbatar, wa zanna ahluha ay aikana ahluha annahum qadiruna alaiha, manoma sun sakankance banakan damina ta yi kyau. Allah ya ce ataha amruna laylan aw nahara, Allah ce sai al'amarinmu ya zaki magonan cikin dare ko wuni, faja'alnaha hasidan, sai mu mai da gonan girbabbiya lalatacciya, ka allam ta gana bil ams, kamar jiya ba ita bace koriyar. Allah ya ce haka rayuwar duniya yake. Kazalika nufassilu al-ayati liqaumin yatafakkarun. Allah ce kamar haka muke bayanin ayoyi daki daki don masu tunani, Allah ya ce su gane. Jama'a mun fahimta? Gona ce ta yi kore shar, ta zama abin sha'awa. Manoma sun sa tsammani bana damina ta yi kyau.
Allah ya ce idan suka dawo zagaye gonan sai su samu ta bushe. Allah ya ce to rayuwar duniya ke. Kullum a cikin tsammani kake, kullum a cikin tsammani kake, kullum. To na daga cikin tarkon ruɗinta har ka isa bakin raminka, wallahi baka ankara. Yana daga cikin wurare a cikin Alkur'ani da Allah ya yi ta jan kunnen bayansa. Kar ku bari duniya ta ruɗe ku, kar ku bari duniya ta ruɗe ku, kar ku bari duniya ta ruɗe ku. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum wakhshaw yawman.
يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور.
Inna wa'dallahi haqqun. Fala taghurrannakum. To kaji nan ma, fala taghurrannakum alhayatud dunya wala yaghurrannakum billahi al-gharur. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. In kana jin daɗi, Allah ce fa za ta ruɗe ka. Jama'a mun fahimta? Wannan ruɗi da Ubangiji ke ankarar da mu a kansa, akwai waɗansu abubuwa guda biyar idan bawa ya lazimce su, ya ankara da su, in Allah ya yarda ba zai mutu a rafkana ba, ba zai mutu bai ankara ba, ba zai mutu a gafale ba. Yana daga cikin abin da ka sa shi a cikin shadul ɗinka na gaba-gaba a rayuwar duniya, in dai a duniya ne, kar ka manta da me ya kawo ka duniya. Kar ka manta da me ya kawo ka duniya. Kaga wannan duniya da kaga muke ta zirga-zirga, babban dalilin zuwanka duniya shine don ka yi addini. Dalilin da ya sa ka ganka a Najeriya, wallahi don ka bauta ma Allah. Duk abin da kaga kake yi, da noma, da kiwo, da ofis, da kasuwa, duka ribar kafa ne, amma ba su suka kawo ka duniya ba. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa, Allah ya ce ban halicci aljanu da mutane ba illa liya'budun. Allah ce sai don su kaɗaita ni da bauta. Meye dalilin da yasa Allah ya kirkire ka? Shine don ka bauta mai shi kaɗai ba abokin tarayya. Ka ji wannan dalilin? Dalili na farko, duk inda ka samu kanka, ka san kai fa dalilin zuwanka wannan jami'an shine don ka yi addini. To kar ka yadda wani abu ya sha gaban addini a wajenka. Ka dinga kwana da wannan, kana tashi da wannan. Allah bai kawo ka duniya don 'ya'yanka. Allah bai kawo ka duniya don wata sabga da kake ciki ba. Allah ya kawo ka duniya ne don ka kaɗaita shi da bauta. Duk abin da za ka yi bayan wannan, to sai ya zama kuma ribar kafa ne. Kamar ɗalibi ne ya tafi jami'a. Duk jami'ar da ka je haka da ka dinga samun ƙungiyoyin ɗalibai na jihohi daban-daban. In wata ƙasa ka je za ka samu ƙungiyoyin ɗalibai na ƙasashe daban-daban. Haka ne ko? To sai aka samu wani ɗalibi mai ƙwazo, mai jajircewa. Shi a ƙasar da yake karatu ko a jihar da yake karatu yana da himma wajen kula da ɗalibai 'yan jiharsu ko 'yan ƙasarsu da shiga cikin sha'anin rayuwarsu. Ai ana samun irin waɗannan. In ɗalibi ya samu matsala, to waɗannan su da su tsaya a yi ta kaiwa a kawo sai an ga abubuwa sun daidaita. Inda zai rasa kuɗin mota na komawa, za su yi ta kaiwa da kawowa sai sun saya mai tiket ko sun bashi bashi ko an nemo mafita. Idan wata matsala ta shafe shi a makaranta, za su tsaya. Wannan aikin kirki ne ko ba aikin kirki ba? Amma kuna ganin wannan aiki da yake a jami'a, in bai ci karatunsa ba zai hana a kore shi? Kun san dalili? Saboda ba wannan abin ne ya kawo shi jami'a.
Na'am. Allahu Akbar.
Idan kuma ya ci kos ɗinsa yadda ya kamata, ya ci kwasa-kwasansa yadda ya kamata, ko bai yi aiki ma kowa ba, zai fita da sakamako mai kyau.
Allahu Akbar. Allah ya saka.
Ko aka samu wannan ƙwararren ɗan ƙwallo ne a jami'ar, duk ƙwallon da jami'ar za ta yi shi zai ci mata, sai ya hana ya faɗi a karatu su kore shi. Saboda ba abin da ya kawo shi jami'ar ba kenan. Abin da ya kawo ka duniya shine ka yi addini, kar ka yi wasa da addini. Idan ka yi wasa da addini, yadda ka zo duniya kana kuka, to za ka bar duniya kana kuka.
Tsare mu.
Dalilin da ya sa Allah ya halicce mu shine don mu kaɗaita shi da bauta. Kar ka yadda wata sabga a rayuwar duniya ta sha gaban bautanka. Wani gyaran mashin yake yi, ana kiran sallah sai ce bari ya ƙarasa ya haɗa kafin ya tashi. Kafin ya tashin an idar da sallah. To wannan shi bai san me ya kawo shi duniya ba. Wani kafinta ne yana sama yana aiki, za a kira sallah, shi ma zai ce bari ya gama da wannan layi kafin ya zo, kafin ya sauko an idar da sallah. Shi ma bai san me ya kawo shi duniya ba. Yanzu ana nan ana ta mitin na 2027, waɗansu a gun mitin har lokacin sallah zai wuce ba su tashi ba. To ba fa duniyar ba, 2027 ɗin ma ba su fahimce ta ba.
Na'am. Allahu Akbar. Allah ya saka malam.
Wanda ya zauna mitin akan 2027 sannan lokacin sallah yayi bai tashi ba, to ba duniya ba, ba lahira ba, 2027 ɗin ma bai fahimce ta ba.
Allahu Akbar. Na'am.
Ai doctor, za a iya zuwa kaɗa kuri'ar da za a yi na zaɓen 2027, a lokacin da za a kaɗa kuri'ar ƙashinka ya yi fari a kabari.
Inna lillahi. Na'am.
Abu na farko, kullum ka ankare bisa dalilin da ya sa ka zo duniya. Ka zo duniya ne domin ka bauta ma Allah shi kaɗai ba abokin tarayya. Kar wannan tunanin ya rabu da kai. Idan wannan tunanin ya rabu da kai, to za a yi galaba a kanka. Duniya za ta rinjaye ka, sheɗan zai rinjaye ka. Abu na biyu, duk inda ka samu kanka ka zama a ankare cewa duniya za ka bar ta ne ba notice. Kar ka dinga mantawa da wannan. At all the time, duniya za ka bar ta ne ba notice. Haka ake ɗaukan kowa. Kaga fitowa da za ka yi an rama, yara su ce baba sai ka dawo. Na rantse da Allah, dubban da suka tafi ba su dawo ba, Allah kaɗai sun iyakace su. Wannan ofis da kake fita, wannan kasuwa da kake fita, wannan gun sana'a da kake fita, wannan gona da kake fita, dubun dubata sun zo fita, ‘ya'yansu sun ce baba sai ka dawo, baba bai dawo ba. Ka zam a ankare cewa duniya za a ɗaga ka a cikinta ba notice. Wannan ya zam kana tare da shi a kowane lokaci. In dai kana so ka mori duniya, to ka ankare cewa a kowane lokaci za a iya ɗaga ƙafanka a bayan ƙasa kuma ba za a baka notice ba. Wannan ka sa shi a tsarinka. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wash shahada.
فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Allah ya ce qul innal mauta alladhi tafirruna minhu. Allah ya ce kun ga mutuwa da kuke ta gudunta. In ka ji rubuta nan ayi ta nan. In ka zo haura kwalta ka kalli nan ka kalli nan, duk ba ita kake kakkauce ba. Innal mauta alladhi tafirruna minhu. Allah ya ce mutuwa da kuke ta gudunta fa innahu mulaqikum. Allah ya ce za ku haɗu da ita. Za ta haɗu da ku. Sai Allah ya yi amfani da lafazin liqa, shine ka zo in zo. Yanzu kaga karatun nan wani ya ɗau lokaci bai haɗu da wani ba, kawai da ya zo nan sai suka haɗu, sai su gaisa kwana biyu yayi kaza. Billahi azim haka da ku haɗu da mutuwa. Gun da ka zo ɗin baka san da ku haɗu ba.
Fa innahu mulaqikum, Allah ce za ta haɗu da ku kicibis. Ko a hanya wata ran kakan kama hanya za ka tafi gun aiki ko wani wajen buƙatar. Wani a traffic ne ma za ku haɗu, sai ka ga wani nan kun haɗu da shi kun kwana biyu ba ku haɗu ba. Kana kan abin hawan kana kan nasa kuna gaisawa. Yaya kwana biyu, yaya kaza. Kaga yadda ka tsaya traffic ɗin nan, na rantse da Allah haka da ku haɗu a traffic da mutuwa. A nan bakin traffic ɗin sai a zo a ɗibi gawon ku ko bakwai ko ku takwas. Jama'a muna fahimta? Wani wata ma'aikata zai je, a ma'aikatan ya je wata bukatarsa ne, sai ya haɗu da wani wadda ya sani, wani tun rabuwan yaranta, sai su haɗu abun, wani ashe kana nan kaza kaza kaza, yadda kaga kun haɗu nan to akwai ma'aikatan da zaka shiga, ita kuma mutuwar abun da ku haɗu.
Allahu Akbar.
Saboda haka duk jan hankali da Allah zai mana yakan ce ku ankare, ita ana haɗuwa da ita a ko'ina. Ana haɗuwa da ita a ko'ina. Wannan ka dinga kwana da shi kana tashi da shi. In ka ce za ka zo gun karatu, la yalzam za ka koma gida. In ka ce za ka tafi ofis, zai iya faruwa. Allah kaɗai ya san adadin wadda suka tashi daga Bauchi suka tafi Kano sari, wani ya wuce Ningi, wani ya wuce Babal da suka haɗu a gun. Kuma ba za ta barka ka ƙarasa Kano ba, kuma ba za ta barka ka dawo gida ba. La yastati'una tawsiyatan wala ila ahlihim yarji'un.
Allah.
Saboda haka abu na biyu, ka ankare cewa in za a tafi da kai babu notice. Allah ya ce wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fa yaqula rabbi laula akkartani ila ajalin qaribin.
وأنفقوا مما يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون.
Allah ya ce wa anfiqu mimma razaqnakum. Allah ya ce ku yi ta taimakawa da abin da muka azurta ku da shi. Ku ba da gudumawa, ku taimaka, ku ciyar mimma razaqnakum, daga abin da muka azurta ku da shi. Allah ce min qabli an ya'tiya ahadakumul maut. Allah ce kafin mutuwa ta zo wa ɗayan ku. Fa yaqulu rabbi, zai dinga cewa ya Ubangiji, laula akartani ila ajalin qarib. Zai ce Allah a ƙara mun ko minti 15. Me da ka yi? Fa asaddaka, ya ce Allah ina so in yi sadaka mai yawa wa akun minas salihin. Kaga ai bai san a tsakanin waɗannan mintunan abun zai zo ba. To in kana da shi kawai ka taimaka, ka taimaka. In ka ƙi ka taimaka, za ka ce a ƙara maka mintuna ka taimaka. Allah ce walan yu'akkira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah ce ba ran da za a jinkirta mata in dai ajalin ta cika. Walan yu'akkira Allahu nafsan, Allah bai jinkirta ma wata rai idza jaa ajaluha, in ajalin ta ya zo. Wallahu khabirun bima ta'malun. Jama'a muna fahimta? Can ina jin suratul mu'minin ne shi ma ya ce hatta idza jaa ahaduhumul maut qala rabbirji'un.
حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت. كلا إنها كلمة هو قائلها
Allah ya ce kalla. Kaji ko ma'anarsa maganan banza. Eh.
ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون.
Allah ya ce hatta idza jaa ahaduhumul maut, suna cikin barnansu. Allah ya ce har sai mutuwa ta zo wa ɗayan su, qala rabbirji'un, zai ce Allah a maida ni a ban lokaci duk kashi, la'alli a'malu salihan fi ma tarakt.
Ta yiwu na yi aiki mai kyau cikin abin da na bari ban yi ba. Kalla, Allah ya ce a'a. Innaha kalimatun huwa qailuha. Allah ya ce wannan ai maganin banza ne. Shekara nawa kai a rayuwa? To abu na biyu, ‘yan uwa, kullum ka zama a ankare, za a ɗauke ka ne ba notice. Saboda ka kai baka isa ka ƙirga adadin waɗanda ka ji suna tafiya a kan mashin mota ta ƙwace ta zo ta tafi da su ba, kai ma kuma kana hawa mashin. Baka san adadin waɗanda suka kula ƙofansu suna kwance a ɗakunansu aka ɓalle ƙofan aka fito da su. Ta kowace fiska kana da labari. Duk mutuwan da ake a anguwanku akwai wanda ya taɓa muku bankwana ne? Haka kai ma da ka tafi. Saboda haka abu na farko, ka ankare da me ya kawo ka duniya don kar ka je ka ci kasuwar banza. Abu na biyu, ka ankare ba notice za ka bar duniya. Abu na uku, ka kwantar da hankalinka a rayuwar duniya, kar ka daga hankali. Ba a settling a duniya.
Allahu Akbar.
Karka addabi, in dai kana so kar ka yaudaru, kar ka yaudaru a duniya, to ka yarda haka take cike da ƙalubale. Ba ran da za ka fita daga cikin matsalolin, sai dai ka yi hutu na wani lokaci. Wata matsalar ma ƙaramin ɗanka ne zai baka ya sa ka a ciki bayan ka gama da yayunsa lafiya.
Allah.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa zana masahabbansa wani square haka mai dungu huɗu, sai ja wani dogon layi a ciki. Dogon layin sai da ya fita daga cikin box ɗin, sai ya ja waɗansu ƙananan zane a ciki, sai ya ce musu wannan akwatin shine ajali. Duk kai kawon ɗan adam a tsakaninsa zai yi ta kai kawo, ba zai fita ba. Wannan dogon sanda da ya fita shine burin ɗan adam. Kaga yanzu sake-saken da kake yi, wallahi zai yi burinka akan ajalinka. In an ƙara ma shekara 50 ma ba za ka isa zuwa ga tunaninka nan ba.
Na'am.
Saboda haka za ka samu saura sati 2 ka tafi, buri kuma akwai na shekara 50 a ranka.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Waɗannan kifiyoyi kuma da suke ciki, ya ce su ne a Arab matsalolin rayuwa. In aqta'aka hadha na hashaka hadha. Annabi ya ce in wannan ya kuskure ka, to wannan zai dake ka, amma ka yi tsalle ka tsallake biyu ba a yi. Saboda ka kwantar da hankalinka, ba za ka ga bayan matsalolin rayuwa ba. Duk ran da ka rufe wannan fayil ɗin za a buɗe masa. Wannan haka duniya take. Da yawan mutanenmu ba wai tashin hankali ne yake samun su ba, su suke tashin hankalinsu da kansu.
Allahu Akbar.
An ce ma a can akwai wani sabon waje ana yankawa fili 500,000 biyar, ba ka da ajiyayyen 50,000, me kai ka kallon inda ake yanka fili?
Babu.
Ba neman ka ɗaga hankalinka ba ne?
Sosai. Haka ne.
Me kai ka? Daga wajen ƙarshe ka shiga rigiman bashi. A zo kana kwance a kabari ana tunanin wa za su biya ma bashin filin da ka ci.
Na'am. Allahu Akbar.
Wani iya ciwon kansa bayi da gida, to kowa ne yake da gida?
Na'am.
Idan ka samu, falala ce ta Allah. Miliyoyi sun kwanta dama ba su mallaki gidajensu ba. Don me za ka ɗaga hankalinka baka da gida? Idan aka tara mutanen da suke ƙwaryar garin nan gaba ɗaya waje ɗaya, mafiya yawa su ne wadda ba su da gidan kansu.
Gaskiya ne. Tabbas.
Haka ne.
Allahu Akbar.
In ma ka yi gidan bai ƙare ba, ka je ka tambayi wadda suke da gidan, matsalan ta ƙare ne?
Na'am. Na'am.
To ka fahimci ita duniya abin da ya samu ka yi, abin da ba ka da iko ka yi watsi da shi. Wannan shine zaman ka lafiya in dai duniya ne, in ba kana so ka fada tarkonta ba ne, haka ake yi. So mace ce ta ce ba za ta zauna da kai ba, ta ƙi ta ma biyayya, kullum cikin tashin hankali, me tsanani, shi kan go.
Na'am.
Eh, ku gama kabbaranku.
Allahu Akbar. Allah ya ƙara lafiya.
To in ba za ta bi ka ba, ko ɗan cikinka ne ya ce ba zai bi ka ba, ya da ka yi? Babu. Karka yadda a duniya a ce akwai wani abu wai do or die, kar ka yadda da shi.
Na'am. Allahu Akbar. Allah ya ƙara lafiya.
Wadda ya ji zai yi da kai, ya yi da kai. Wadda ya ji ba zai yi da kai ba, ya yi nashi, kai naka.
Na'am. Allahu Akbar. Gaskiya ne.
In ta yarda ta yi biyayya, ta yi ɗa'a, ku zauna cikin soyayya da ƙauna, ku zauna. In ta ji baka mata ba, ta tafi abinta.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Jama'a mun fahimta?
Ba da lada.
So kar ka yadda ka samu ranka wani abu a rayuwar duniya. Duk abin da ya zo a rayuwa, ka yi rayuwa da shi a duniya. Wannan matsalar in ka gama da ita ma akwai wata.
Na'am. Allahu Akbar.
In ka gama da ita ma akwai wata. In ka gama da ita ma akwai wata.
Allahu
So ciwo ne? A'a, ciwon hawan jini ne, kana da shuga ne, kawai kai maintaining lafiyar. In an baka magani, ka sha magani. Abinda aka ce ka kiyaye, ka kiyaye. To in ka daga hankalinka, ciwon sallama zai yi fita?
Na'am. Allahu Akbar. Allah.
Damun kanka ne kawai da kai. Don ka daga hankalinkan sai ya ce to na rabu da kai.
Na'am.
Kawai ka kiyaye abinda aka ce ka kiyaye. Duk abinda Allah ya hukunta kuma ka karɓe shi hannu biyu. Wani iya tashin hankalinsa saura mai shekara 1 ko shekara 2 ya yi ritaya. To ritayan zai fasa zuwa ne?
Na'am. Na'am. Amin.
Kaga wannan kai ka tashi hankalinka. Dama ran da zaka kama aikin baka san akwai ranar ritaya ba ne?
Akwai.
To in ka tada hankalin, sai gwamnatin ta ce to yanzu kai dawo ka ci gaba da aiki tutun.
Na'am.
To in kana so ka mori duniya, ka yarda abin da yake ƙarƙashinka ya yiwu ya yiwu, abin da ya fi ƙarfinka ka haƙura da shi.
Shi ne gaskiya. Allahu Akbar.
Jama'a mun fahimta? Yanzu wani iya damuwansa gwamna ne ya gama cin abin da zai ci, to damuwansa kuma wa zai gaje shi, waye zai mai biyayya, waye zai mai da'a.
Na'am. Na'am.
To kaga an samu matsalar neman kujeran kuma ana samun matsalar rabuwa. To galibi kuma ran da suka sauka a kujeran zaka ga damuwarsu ta fi damuwar kafin su hau.
Allahu Akbar.
Duk ka duba tsoffin gwamnonin nan, ko magana mutum zai yi a cikin fushi da fada.
Na'am.
Idan ka lura sai ka ga natsuwarsa da daidaituwarsa na kafin ya hau kujerar tafi na bayan ya hau ya sauka.
Na'am. Allahu Akbar.
To matsalolin duniya ba a gama su. In ka ce za ka ɗaga hankalinka, kai za ka ɗaga kanka wa kanka. Abu na huɗu shine duniya ka kiyaye sannu-sannu. Abinda ka san aikin arziki ne na kirki ne ba ka yi, kawai ka fara yi. Karka yadda ka sa ma duniya lokaci. Wai za ka shiga makaranta ka ce to yanzu in kai ritaya za ka fara karatu? A ka je kawai ka shiga makaranta. Ba ka ƙiyamun laili, kawai ka tashi ka fara, ka tashi ka fara. Sigari kake sha, ka daina kawai, ka daina, ka daina, ka daina. In kana so kar duniya ta yaudare ka, to kar kuma ka dinga sa mata lokaci akan aikin alkhairi ko aikin barna. Ka ce sai lokaci kaza za ka bar kaza, to za a ɗauki ƙafanka. Aikin alkhairi ne ka ce sai lokaci kaza za ka yi? A'a. Jama'a muna fahimta? In dai yaudarar ta ne, ka kiyaye waɗannan ababa. Na farko, ka zama a ankare da me ya kawo ka duniya. Kar ka yi sakaci. Na biyu, ka zama a ankare in za a ɗauke ka a cikinta ba za a baka notice ba. Ka zama a ankare, ka zama a ankare. Kar ka yadda ka dinga sa lokaci irin lokacin da kai kanka baka san makomarsa ba. Kar ka dinga tada hankalinka a rayuwa. Wannan tada hankalin, doctor, shi ke sa ka ga mutane suna kashe 'yan uwansu. Sai ya yi kaza, sai ya yi kaza. Makaranta ce ya ware sai ya kai 'ya'yansa makarantar. Wannan zai sa ya ɗebi dukiyar jama'a a ofis.
Ka sa 'ya'yanka a makaranta, an koro su ba kuɗin makaranta, an koro su yanzu kuɗin makaranta 300,000 bashi a kanka, ka cire su ka kai su daidai da ƙarfin ka mana. Don me za ka dinga ɗaga hankalinka? Don me za ka dinga ɗaga hankalinka? Wannan makarantar ya tabbata ba ka da ƙarfin sa 'ya'yanka. Ka duba daidai da ƙarfinka ka sa suka zauna lafiya. Yaushe za ka bari ana gaya maka magana, ana koran 'ya'yanka, ana maka kaza, ana maka kaza? Kaga kai ne kake so ka daga hankalinka da kanka. To ka guji kuma sa lokaci ma aikin alkhairi ko bari mummunan aiki, ka guda. Kawai in abu ba kyau ka bari, ka bari, ka bari, ka bari, ka bari, ka bari. Abu na biyar shine ka lura da mu'amalarka da mutane. Wannan gayyar kowa zai zo a yi check and balance a gaban Allah da kai. Duk mai haƙƙi zai zo. Saboda ka tun daga kan iyaye ka kula. Abubuwan da ya kamata ka yi kana yi, iyalanka ka kula. Hakkinsu da yake kanka ya sauka. In shugaba ne, talakawanka, maƙwabtanka, abokan zamanka, shin mu'amalar ta yi? Ka kula. To wannan da Allah ya ce fala taghurrannakum alhayatud dunya, insha Allah rayuwar duniya ba za ta ruɗe ka ba, kuma shedan ba zai ruɗe ka ba. Amma in ka manta da waɗannan ababa, to ba za ka fita daga wannan tarkon ba. Allah ya ce fala taghurrannakum alhayatud dunya, kar ku bar rayuwar duniya ta ruɗe ku, wala yughurrannakum billahi algarur, kar ku bar mai ruɗi ya ruɗe ku game da Ubangijinku. Allah ya sa mu dace. To sai mu kwana anan, sai kuma gobe in Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.